Masu sauraro, ƙasar Iran ta fito karara ta yi wa Amurka da Isra'ila izgili ta hanyar baje kolin abin da ta kira ganimar fagen daga. Ta yi bikin baje kolin gawurtaccen jirgin yaƙin nan na Amurka ƙirar F-15E wanda ake ji da shi a fagen daga, da kuma gungun wasu jirage marasa matuka masu tarin yawa gami da tsada kamar MQ-9 Reaper, wanda duka aka kakkaɓo su a fagen daga. Amma kafin mu shiga cikin rahoton kai tsaye, za ku iya sauke wannan manhajar ta Sub Data App wanda ta zo musamman domin warware muku matsalar tsadar data. A wannan manhaja za ku samu data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 30 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sanya katin waya, airtime, biyan kuɗin kallon TV, TV subscription, da kuma biyan kuɗin wutar lantarki, wato electricity. Haka kuma za ku iya cire katin ku na ɗan ƙasa, NIN slip da ma BVN. Ku garzaya Play Store ku sauke wannan manhaja ta Sub Data App, ko kuma ku yi amfani da link ɗin da ke comment section. Bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Masu sauraro, ƙasar Iran na yi wa Amurka da Isra'ila izgili ta hanyar baje kolin abubuwan da ta kira ganimar yaƙi. A wani gagarumin mataki na nuna alfahari, rundunar kare juyin juya halin musulunci ta Iran, wato IRGC, ta baje kolin buraguzun abin da ta kira jiragen yaƙin Amurka da na Isra'ila ne marasa matuka wanda ta kakkaɓo a lokacin rikicin da ya gabata. Rundunar ta IRGC ta yi wannan baje koli da ganimar fagen daga a wani sansanin soja da ke ƙarƙashin ƙasa da ba san inda yake ba, wanda wannan ya zama ya ƙara jaddada abin da gwamnatin Tehran ke tallatawa a matsayin irin nasarorin da ta samu a fagen daga tsakaninta da Amurka. A wani faifan bidiyo da rundunar ta saki ya nuna tarin buraguzan jirage marasa matuka da suka farfashe, sassan jiragen da suka lalace matuka, karafunan da suka murguɗe, injinan da suka kakkarye da kuma wasu kayayyaki wanda suka warwatsu a cikin abin da ke kama da matattara ko ramin ƙarƙashin ƙasa da aka kera domin ba da kariya ta musamman. Zuwa yanzu dai babu wata kafa mai zaman kanta ta iya tantance ainihin wurin da aka ɗauki bidiyon ko kuma ranar da aka ɗauki bidiyon. A cewar IRGC, wannan ganima ta haɗa da buraguzun manyan jiragen Amurka masu leƙen asiri da harba makamai ƙira MQ-9 Reaper da kuma na Isra'ila ƙirar Hermes 900. Sannan ta yi ikirarin cewa ta harba wasu, ta lalata wasu ta hanyar amfani da sabbin na'urorin kakkaɓo jirage da ƙasar ta ƙera a cikin gida. Sai dai wani abu guda ɗaya da aka nuna ya ɗauki hankali matuka da gaske. Iran ta nuna wani abin da ta ce buraguzin katafaren jirgin yaƙin Amurka ne samfurin F-15E, wanda wannan abu ya yi kama da kujerar da matukin jirgin ke harba kansa, wato ejection seat, domin fita a lokacin hatsari, da kuma wani sashi na gilashin gaban matukin da ma wani ɓangare na wutsiyar jirgin sama. Wanda a yanzu, masu sauraro, muddin wannan ya tabbata, wannan zai zama shine karo na farko da aka yi wani baje koli a faɗin duniya na buraguzan makaman Amurka da aka yi ikirarin cewa an same su a fagen daga. Idan za a iya tunawa, a cewar wasu rahotanni a baya, an kakkaɓo jirgin yaƙin Amurka kira F-15 Strike Eagle a ranar 3 ga watan Afrilu a sararin samaniyar Iran, bayan da wani makami mai linzami da aka harba shi da kafaɗa ya same shi a daidai lokacin da ake tsaka da ɗauki ba daɗi. Wanda a lokacin duka matukan guda biyu suka yi nasarar harbo kansu daga cikin jirgin, suka faɗo a cikin tsakiyar ƙasar Iran, suka dinga yawo a cikin jeji har sai da masu ceto suka zo suka ɗauke su a cikin ƙasar. Sai dai an bayyana cewa a cikin wannan aikin ceton an yi asara mai matuƙar yawan gaske. Wani jirgi na biyu da shi ma ya je aikin ceton ƙirar A-10 an kakkaɓo shi a cikin sararin samaniyar Iran, yayin da kuma aka lalata wasu jirage guda biyu masu ɗaukar kaya ƙirar MC-130J Commando 2, tare da wasu jiragen helicopter na H-6 Little Bird wanda aka rasa su da yawa a cikin aikin ceton. A wani sabon rahoto da jaridar The New York Times ta rawaito, ta bayyana wani jami'in Amurka wanda ba a bayyana sunansa ba ya yi ƙarin haske akan yadda aka kakkaɓo jirgin na Amurka ƙirar F-15E. Iran ta yi amfani da jirage marasa matuka masu yawa domin lalubo da kuma bibiyar zirga-zirgar jirgin. Jami'in ya bayyana cewa waɗannan jirage marasa matukan sun riƙa isar da muhimman bayanai babu ƙaƙƙautawa ga kwamandojin Iran, ciki har da ainihin inda jirgin yaƙin yake, gudunsa, alƙiblarsa, wanda hakan ya baiwa dakarun Iran damar auna shi ba tare da kuskure ba. Rahoton ya ci gaba da ikirarin cewa na'urorin da ke bayar da kariya ga jirgin yaƙin na Amurka kirar F-15E sun bayar da gargaɗi ne na rabin dakika kacal kafin makami mai linzamin na Iran ya isa ga jirgin, wanda ake kyautata zaton cewa makamin da aka harba wa jirgin kirar ƙasar China ne. A cewarsa, a zahiri ma lokacin gargaɗin bai kai ma rabin dakika ba, kamar yadda jaridar The New York Times ta wallafa.
Wanda masu sauraro, wannan jirgi na F-15 ba sanya masa na'urar ba da gargaɗin makamai masu linzami ba, wato MAWS. Ma'ana dai bai da ƙarfin fahimtar makaman da ake amfani da su da zafi, wato infrared, wajen abin farautar da ke tunkaro shi. Wanda yanzu masu sauraro, idan har wannan abin ya zama gaskiya, to hakan zai sake fito da gagarumar barazanar da fasahar leƙen asiri ta jirage marasa matuƙa na zamani suke fuskanta, inda a yanzu ake haɗe su da ƙananan makamai masu linzami da ake harbawa daga jikin mutum guda ɗaya, wanda suke zama sanadiyar asarar jirgin miliyoyin daloli. A wani ɓangaren kuma, Iran ta yi iƙirarin samun gagarumar nasara ta kutse kan wani babban sansanin sojin Amurka da ke tekun Fasha, inda ta ce dakarunta sun yi nasarar datsa tsarin kariyar sararin samaniyar sojin saman Al Dhafra da ke Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato UAE. Rundunar sojin Iran ɗin ta ce wani hari ya auku ne a matakin farko na yaƙin da ya faru a farkon shekarar 2026. Bisa ga wani bayanin leƙen asiri da kafafen yaɗa labaran Iran suka yi tsokaci a kai, rundunar IRGC ta ƙaddamar da tawagogin jirage marasa matuƙa a kan sansanin sojin a ranar 28 ga watan Fabrairu, a yayin wani farmaki da Tehran ta yi wa laƙabi da Operation True Promise 4, wato cika alkawari na huɗu. Hakan yasa idan har wannan kiyasi ya zama gaskiya, so fa wannan harin zai zama ɗaya daga cikin mafi girman hare-haren jirage marasa matuƙa da aka kai wa wata babbar cibiyar sojin ƙasashen yamma a tarihin yaƙin na kwanaki 40. Sansanin na Al Dhafra yana da tazarar kilomita 30 ne kacal daga Abu Dhabi, kuma ana yi masa kallon ɗaya daga cikin muhimman sansanonin dakarun Amurka a yankin. Sansanin yana ɗauke da jiragen yaƙi, manyan jirage marasa matuƙa, cibiyoyin bayar da umarni da sa ido, da kuma tsarin kariya daga sararin samaniya. Sannan kuma yana ba da tallafi ga sauran manyan ayyukan haɗin gwiwar dakarun sojojin ƙasashen yamma a faɗin tekun Fasha baki ɗaya. Sannan rahoton ya yi ikirarin cewa rundunar sojin sama ta Islamic Revolutionary Guard Corps, wato IRGC, ta yi amfani da wata gagarumar dabara ta harbo jirage marasa matuƙa a lokaci guda, inda suka turo jiragen ƙunar baƙin wake waɗanda suka hada da ƙirar Shahed 136 a cikin tawaga. Kamar yadda kiyasin ya nuna, waɗannan jirage sun yi nasarar ratsa rukunin kariya na sansanin, sannan suka keta zuwa muhimman wurare masu rauni. Hotunan tauraron ɗan adam, wato satellite, da rahoton ya kafa hujja da su, an ce sun nuna taban ɓarnar da aka yi a wasu wuraren da ke da alaƙa da jiragen leƙen asiri da na kai hare-haren sojin Amurka, da rumbunan da ake ajiye jirage, da wani wurin kafa na'urar kariya ta Crotale, tare da wata cibiyar bayar da umarni da sadarwa mallakar dakarun Amurka. Sai da kuma barnar da aka rawaito ba ta kaita ga lalata gine-gine da cibiyoyin ƙashin kai kawai ba. Rahoton kiyasin ya kara da cewa hare-haren na iya katse wani babban ɓangare na ƙarfin dakarun haɗin gwiwa wajen gano abokan gaba, tantance su, da kuma tsara yadda za a mai da martani cikin haɗin kai ga duk wata barazanar da take tunkaro su. Hakan nan ya yi ikirarin cewa barnar da aka yi wa ɓangarorin tsaron sansanin ta buɗe wani gibi a harkar kariyar Al Dhafra, abin da ya ƙara janyo sabbin tambayoyi game da yadda ko manyan sansanonin Amurka masu tsauraran matakan tsaro ke iya kasancewa cikin rauni yayin da suka fuskanci manyan hare-haren jirage marasa matuƙa na bazata daga Iran. Sai dai duk da haka, masu sauraro, ana buƙatar wata madogara mai zaman kanta domin tabbatar da ainihin asarar da aka tafka, gami da bayyana takamaiman na'urorin da aka lalata dalla-dalla, kafin a iya amincewa da wannan ikirari a matsayin cikakkiyar gaskiya. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Wannan device ɗin da kuke gani unlimited Airtel ne. Assalamu alaikum. So za mu yi unboxing ɗin Airtel. Masu cewa ba su da network ɗin MTN. So kun san mu ba za mu bar ku a baya ba. So Airtel gashi nan. Za ku ga duk fa abin fa iri ɗaya ne. Kun gani kamar irin na MTN. Kun ga Airtel ɗin yadda yake. Ita ma ga ta nan. Wannan da kuke gani, wannan power bank ne wanda ko da baka da wuta, idan kai cajin sa, irin kaɗan kai wajen masu caji, zaka jona mata wuta kuma za ta kama kamar yadda kuke gani. Kun gani, already gashi ta kama, ta yi jar danja. So wannan shine yadda ake amfani da shi. So su ma dai to ga dai kwalayen nan, kai jama'a. So so gashi. So kun ga wannan shine outdoor abin da ake sakawa. Idan kai mounting ɗinsa a jikin bango, a waje ko a ina ka sa shi, network ɗinka zai zo, amma dai daɗinsa a waje. So kun gan shi yanda yake.
So idan ka tashi za ka yi amfani da waɗannan abubuwan duk ga su nan, komai da komai fa an baka dan kawai ka samu ka yi me, kai connecting din network ɗinka, ka samu network mai kyau. Ka gani inda za ka manna shi a jikin bango. Kun ga cable ɗin shi. So kuma ba a nan ake jona shi ba, a nan ake jona shi idan kana son wutanka direct, ko kuma kai amfani da shi ka caja power bank ɗinka. Ga shi shi ma wannan wayar da kuke gani, aikinta shine ka haɗa wannan da wannan. Misali, kawai idan kai haka, ka gani, ka jona shi. Kuma wannan kawai sai ka ɗauke shi, kawai sai ka jona shi a nan gurin. So kana jonawa, yanzu network ɗinka ya haɗu. Unlimited ne kamar yadda muka faɗa, za ka samu unlimited a jikinsa for 30 days. So bayan 30 days kuma, idan subscription ɗinka ya ƙare na wannan unlimited ɗin, za ka yi subscribe. So wannan device ɗin da kuke gani unlimited Airtel ne. So ku subscribing yanzu, kan ku bari a baku labari. I will see you.